Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga Muhammad da kanin labarai.
Isra'ila ta umarci Falasɗinawa da su fice daga garuruwa huɗu da ke kudancin Gaza a ranar Alhamis. Shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa Falasɗinawa ya faɗa a ranar Alhamis cewa yayin da man fetur yake kan karewa a zirin Gaza, masu aikin jin kai ba za su iya ci gaba da taimakon Falasɗinawa ba. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun kashe ɗan jarida ɗaya tare da yin garkuwa da wasu 'yan jarida biyu a ƙasar Mali.
Kanin labaran kenan. Idan shirin ya shiga Najeriya, za ku ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa a sake gudanar da zaɓen gwamna a ƙaramar, wato a ƙananan hukumomi uku na jihar Zamfara.
Eh, to alhamdulillahi, Kotu Batela Abuja an yi hukunci. Shi Dauda Lawan yana na a matsayin gwamnan shi.
A can ƙasar Ghana kuwa, ministan harkokin kuɗi Ken Ofori Atta ne ya bayyana cewa ƙasar ta yi hasashen tattalin arzikinta zai karu da kuɗin Ghana cedi triliyan 1, kimanin dala biliyan 84 a shekarar 2024 idan Allah ya kai mu. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Haka kuma, kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar, amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Isra'ila ta umarci Falasɗina da su fice daga garuruwa huɗu da ke kudancin Gaza a ranar Alhamis, lamarin da ke nuni da yiwuwar faɗaɗa yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas zuwa yankunan da jami'an Isra'ila suka shaida wa mutane cewa za su iya zama ba tare da fargaba ba. Isra'ila ta zubo takardu daga jirgin sama cikin dare, tana gaya wa fararen hula cewa su bar garuruwan Bani Shuhaila da Khuza'a da Abasan da kuma Qarara da ke gabar gabashin Khan Yunus, babban birnin kudancin yankin. Takardun na cewa domin kare lafiyarku, nan take kuna buƙatar barin wuraren da kuke zaune da tafiya zuwa wuraren da aka sani. Duk waɗanda ke kusa da 'yan ta'adda ko wurarensu yana jefa rayuwarsu cikin haɗari, kuma duk gidan da 'yan ta'adda ke amfani da shi za a kai mai hari. Mazauna yankin sun ce Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai cikin dare. Sa'o'i kaɗan bayan haka, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano gawar Yehudit Weiss, ɗaya daga cikin mutane 240 da Hamas ta yi garkuwa da su a harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba a ƙasar Yahudawa. Sojoji sun ce sun gano gawarta ne a kusa da asibitin Shifa da ke birnin Gaza. A halin da ake ciki kuma, shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa Falasɗinawa UNRWA ya faɗa a ranar Alhamis cewa yayin da man fetur yake kan karewa a zirin Gaza, masu aikin jin kai ba za su iya ci gaba da taimakon Falasɗinawa ba. Babban kwamishina Philippe Lazzarini ya shaidawa manema labarai a Geneva cewa na yi imani akwai wani yunkurin murkushe ayyukanmu da kuma gurgunta ayyukan UNRWA. Ya ce hukumar UNRWA ta nemi man fetur na tsawon makonni kuma ta samu rabin babbar mota kawai a ranar Laraba. Hukumar UNRWA ta ce lita 23,000 da aka samu ya zo da sharaɗi da hukumomin Isra'ila cewa a motocin agajin hukumar kawai za a iya amfani da man. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban China Xi Jinping ya kasance cikin fara'a a yayin da ya sauka a birnin San Francisco na jihar California da ke Amurka, inda tuni ya tattauna da shugaban Amurka Joe Biden yayin da yake halartar taron tattalin arzikin Asian Pacific na shugabannin yankin. A can ƙasar gida kuwa, China ta samu kanta a matsayin wata ƙasa da ta girgiza sakamakon wasu manyan al'amura da suka faru wannan shekara. Na baya-bayan nan shine na rasuwar tsohon Firayim Ministan ƙasar Li Keqiang ƙasa da makonni 3 da suka wuce. A ƙarƙashin jagorancin shi, musamman a cikin shekarar da ta wuce, ƙasar China ta yi fama da ƙalubale iri daban-daban, tun daga koma bayan tattalin arziki da rashin aikin yi da matasa ke fama da shi da rashin jin daɗin jama'a dangane da manufofinsa, wanda ya kai har da koran manyan jami'an gwamnatin da ya naɗa. Masu sharhi kan al'amura sun ce waɗancan ƙalubale da martanin jama'a sun haifar da rashin amincewa da raguwar farin jinin shugaba shi. A ƙarshen watan da ya wuce, labarin bazata na mutuwar tsohon firaministan ƙasar Li Keqiang shi ne lamarin baya-bayan nan da ya ɗauki hankulan jama'a da nuna damuwa.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Kafin nan bari mu je ga wakilin sashen Hausa Sani Sha'ibu Malumfashi domin jin yadda kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta yanke hukuncin da aka da cewa sai an sake lale ta sake gudanar da zaɓen gwamna a ƙananan hukumomi uku da ke jihar Zamfara. Ga Sani Sha'ibin da cikakken rahoto.
Kotun mai alkalai uku a ƙarƙashin jagorancin Justice Cordelia Ifeoma da ke zamanta a can Abuja a jiya ne ta yanke hukuncin cewa zaɓe dai bai kammala ba, inda ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta sake gudanar da zaɓen gwamna a ƙananan hukumar mulki uku na jihar ta Zamfara. Hakan ya sanya na tuntuɓi mai ba gwamna shawara na musamman a fadar gwamnati, Honorable Faruk Ahmed Gusau, don samun tabbacin wannan al'amari da kuma yadda suke ji game da hukuncin da ya tau.
Eh, to alhamdulillahi, Court of Appeal a Abuja an yi hukunci. Shi Dauda Lawal yana na a matsayin gwamnan shi. A ƙuri'ar da aka soke, ƙuri'ar da tsohon gwamna, ƙaramin minista Matawalle yana da an jefa ƙuri'a 90,000 ya samu da wani abu. To shine ita Court of Appeal ta ce a wannan ƙuri'a ba ta shiga nan wurin, don haka ta yi watsi da ita. Sai kuma ƙuri'ar da aka bayar ta Maradun wadda aka yi tantagarya da mu da su a zaɓen gwamna, ƙuri'a 38,000 ita ce hakikani wadda aka yi. Amma matsalar to tun da an samu gyare-gyare ga takardun ba da sakamako na mazaɓin Maradun, mazaɓa 10 da an gare ta. Shi ma sai ce ta soke.
To yanzu a halin da ake ciki, yaya kuka ji a jam'iyyar?
Da haka yana na ana tattauna da lauyoyinmu, wala Allah muna da appeal wanda za mu yi a Supreme Court, ko mu yadda a yi zaɓe ko kuma mu je mu ce ba mu yadda da wannan ba, a ba mu zaɓenmu da aka yi tabbaci. Amma za a bi ka'idar jam'iyya.
Na kuma zanta da tsohon mai ba gwamna Matawalle shawara kan harkokin shari'a, Barista Abdulrashid Haruna, don jin yadda suke kallon wannan hukunci.
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, an yanke hukunci. Kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da hukuncin da ainihin kotun farko ta yi ta tribunal, inda ta tabbatar da Dauda Lawal a matsayin wanda ya ci zaɓe. A ita wannan kotun ɗaukaka ƙara ta yi la'akari da wasu abubuwa da ita ainihin kotun farko bata tattauna ba, wanda a sakamakon la'akari da waɗannan abubuwa ta ce kotun farko ta yi kuskure wajen tabbatar da Dauda a matsayin wanda ya ci zaɓe.
An ce za a sake wannan zaɓe a wurare da kuke kallon wannan al'amari.
Eh, alhamdulillah, dama kamar yadda muka roƙi kotu shine ko dai a tabbatar da His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun ya ci zaɓe idan aka yi la'akari da ƙuri'un da ya samu a Maradun, ko kuma idan har ba a yarda ba, in the alternative a zo a sake zaɓe a Maradun ɗin da sauran wuraren da ba a yi zaɓe ba, domin kamar yadda yake akwai wuraren da ko zaɓe ma ba a yi ba, a kan cewa za a je washe gari a je a yi zaɓe, amma saboda wasu dalilai waɗanda ita hukumar zaɓe kaɗai ta san dalilan, aka ayyana cewa Dauda Lawal shi ya ci zaɓe ba tare da an je an yi wannan zaɓen ba.
Yanzu dai jam'iyyar PDP da ke riƙe da mulki a jihar tana da damar iya ɗaukaka ƙara a gaba. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
An gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da wannan rahoto. To a wani gefen kuma, a halin da ake ciki, rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce shugabannin jam'iyyun APC da NNPP sun rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya a jihar gabanin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara za ta yanke nan gaba a yau akan zaɓen gwamnan jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussaini Gumel ne ya bayyana hakan a wani jawabi da yi wa manema labarai, wanda kakakin 'yan sandan jihar Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Alhamis. A cewar Gumel, hukumomin tsaron jihar za su hukunta duk wanda ya yi yunkuri na tada husuma gabani ko kuma bayan sanar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara za ta yanke a Abuja, babban birnin Najeriya, a yau Juma'a. Kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Muhammad Hafiz da ci gaban labaran duniya.
Wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun kashe ɗan jarida ɗaya tare da yin garkuwa da wasu 'yan jarida biyu a farkon wannan watan a ƙasar Mali.
Kamar yadda cibiyar yaɗa labarai ta ƙasa da ƙasa IPI ta bayyana a ranar Laraba, inda ta ƙara jaddada irin barazana da kafafen yaɗa labarai ke fuskanta a yankin. Abdulaziz Jibrila ɗan jarida ne da ke aiki da gidan rediyon Nata, da daraktan gidan rediyon Cotton FM Salik Ag Jido, da mai gabatarwa na Cotton FM Mustapha Kone, suna tuƙi ne a arewacin Mali a ranar 7 ga watan Nuwamba lokacin da suka ga 'yan bindiga a kan hanya, a cewar IPI. A lokacin da suka yi ƙoƙarin juyawa, 'yan bindigar da ba san ko suwaye ba sun yi harbi kan motar, inda suka kashe Jibrila, in ji ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa, wato Reporters Without Borders. Daga nan ne sai 'yan bindigar suka yi awon gaba da Jido da Ƙone. Sai dai abin da ba a sani ba shine ko 'yan jarida an kai musu hari ne saboda aikinsu. Daga ƙarshe, tauraruwar ɗan wasan Liverpool Muhammad Salah ta haska a birnin Alkahira, inda ya zura kwallaye huɗu a wasan da Masar ta lalasa ƙasar Djibouti da ci 6-0 a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Salah ya zura kwallaye uku tun a zagayen farko na mintuna 45 na wasan a filin wasa na ƙasa da ƙasa da ke Alkahira. Ya zura ƙwallo ta huɗu a lokacin da aka kusa tashi a wasan. Wannan ne karan farko da Masar ta buga wasan neman gurbi na Afirka na shiga gasar cin kofin duniya ta 2026 da aka ƙara yawan ƙasashe. Ƙasar ta lashe kofin nahiyar Afirka sau bakwai, ta gaza samun cancantar shiga gasar kofin duniya da aka yi a ƙasar Qatar bayan da ta halarci gasar shekarar 2018 a Rasha. A gefe guda kuma, Najeriya ta yi kunnen doki da ci 1-1 da Lesotho, yayin da Algeria ta yi galaba da ci 3-1 a kan Somaliya.
Gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma Madalla, yanzu kuma shirin zai lula Ghana, inda gwamnatin Ghana ta yi hasashen tattalin arzikin ƙasarta zai kai kuɗin Ghana cedi tiriliyan 1, kimanin dala biliyan 84 a shekarar 2024 idan Allah ya kai mu, yayin da ta janye wasu haraji domin ragewa al'ummar ƙasar raɗaɗin matsalar tattalin arziki da suke fuskanta. Wakilinmu a Ghana, Idris Abdullah Bako, ya aiko mana da wannan rahoton.
Speaker, the 2024 budget is even more significant because we crossed the 1 trillion gross domestic product mark for the first time in our economic history.
Minista harkokin kuɗi na Ghana Ken Ofori-Atta kenan a lokacin da yake bayanin kasafin kuɗin 2024. Ya mai girma kakakin majalisa, kasafin kuɗin 2024 yana da muhimmanci ƙwarai saboda za mu haye Ghana cedi triliyan 1 na GDP a karon farko a tarihin tattalin arzikinmu. Ministan ya kara da cewa hauhawar farashin kaya ya fara raguwa daga kashi 54.1 a watan Disamba na 2022 zuwa kashi 35.2 a watan Oktoban 2023. Tattalin arzikin ya ɗago da kashi 3.2 cikin 100 a farkon kwata biyu na wannan shekarar. Haka kuma ministan ya zayyana yunkurin gwamnati ta rage wa 'yan ƙasa da kamfanoni raɗaɗin matsalar tattalin arziki ta hanyar janye wasu haraji da suka hada da harajin VAT akan atamfofi na cikin gida na tsawon shekaru 2 da harajin motocin lantarki don jigilar jama'a na tsawon shekaru 8, harajin kayayyaki da ake amfani da su a asibitoci, harajin audugan mata da ake yi a nan cikin gida, an janye harajin shigowa da injina da motocin noma da harajin magunguna da ake shigowa da su daga waje. Wasu al'ummar Ghana sun bayyana wa Muryar Amurka ra'ayinsu game da kasafin kuɗin.
Sunana Malam Isa daga Accra, Ghana. Gaskiya wannan kasafin kuɗi da finance minister ya gabatar da shi, gaskiya ba zai taimaka mana ba. Ko ka duba wurin shigan motar mu zo aiki mu koma, ba abin da ya rage wurin. Don petrol shi ke kawo kayan a kauyuka a shigo da shi.
Ni ne naku Alhaji Gadon Fusga na Fadama. Finance minister ya yi maganganu da dama game da batun ragewan haraji da dama. To lalle kam mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Sunana Rahifa Mukra, Ghana. An karanta muna budget kuma bai ma mu talakawa wani tasiri ba, domin muna taman da aka zo harajin da aka dibiya da ke bari talakawa na shan wuya, muna taman da aka zo za a da waɗannan haraji ne, amma ba mu gan shi haka ba. Tun shanin wuta, batun shanin petro, don lori shiga lori fita ba wasa ba ne, komai ya yi tsada. Kuma gwamnatin Da ka zo ba haka ka gaya ba. Yau gashi an zo an faɗi kullum, kowace shekara an zo a gaya mana, kuma musuwar karuwa yake.
Malam Nuhu Ilyasu, wani malamin tattalin arziki da harkokin kuɗi a Jami'ar Islamiyya ta Ghana, kuma babban daraktan dandalin ba da shawarwari, wato Advocacy and Policy Alternative Forum, ya yi tsokaci.
2024 budget ga akwai measures da ya announce, sai a ra'ayina in an implement su da cewa ya kawo big relief to the ordinary Ghanaian. The first measure is that manomi, kayan da suke use suke noma da shi, in aka kawo from abroad, ba biya taxes on them ba, cost of production na ya zama low, means that food inflation kuma ya zo kasa. So in food inflation ya zo kasa, ordinary Ghanaian da ke spend kuɗi da yawa ya sai abinci, yanzu kuɗin abinci zai zo kasa ne. Number two, waransu aikin da hospital ake use ake treat mutane da hospital, and so in aka cire taxes kan shi, what it means is that duk wanda ya te hospital zai biya lesser compared to kan da yake biya. And the third one, to waɗanda ke produce kamar magunguna akan ga, in zai su kawo raw materials da zai taimake su su produce magungunan nan, wannan kuma an doki taxes nan kai, kuɗin magani ya zo kasa. In an implement waranga three measures, in my view ya kawo big big relief to the ordinary Ghanaian.
Yanzu majalisar dokoki na ƙasa za ta ci gaba da muhawara kan kasafin kuɗin. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To madalla, masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 1625 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da ke baje dalla dallan bayanai babu kauce-kauce. Shiri na 144 cikin jerin shirin Manuniyan da ke nunar da yadda za a gyara lamuran da suka sukurkuce. Zargin sukurkucewar kuma amma a jam'iyyar APC ce ta sa shugaban jam'iyyar a jihar Niger, Alhaji Aminu Musa Bobi, ya bayyana yana baje bayanin cewa zaɓen Kogi da Imo dai ya tabbatar da karbuwar jam'iyyar APC da ke mulki, tun da dai gashi nan yanzu ita ta zarce.
Dama abin da muke nuna mutane cewa wannan guguwa na Ubangiji ne, ba na Buhari ba. Saboda haka zaɓukan da aka yi na jihohi guda uku, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Cikin jihohi uku mun samu jiha biyu. Ita ma Bayelsan muna kyauta zaton insha Allah za ta zo a hannunmu, saboda muna nan muna bin kadu.
Jam'iyyun adawa nan sun ɗan yi korafi an tafka magudi da sauransu, ku ba ku ganin wannan?
Aini na je jihar Kogi, a jam'iyyun da ake magana ma kamar Dino Melaye, asirin shi ne tona a ƙasa, saboda da duniya na kallon cewa za a yi gwagwagwa kukan da gan da shi, sai ya zamanto shi ya zo na uku. Ko SDP da ta zo na biyu, daga jam'iyyar APC ya fita ya koma SDP, kuma in jama'a za su duba cewa an gama zaɓe ya ce ba zai je kotu ba. Saboda haka da gaggawa mu musamman ciyamomi na wayannan jihohi guda takwas za mu kai mashi ziyara domin mu jawo hankalin shi ya koma dawa cikin jam'iyyar APC.
Za su ɗauka kamar za ku je lallashin shi ne, kamun kafa don kai.
Eh to, ko mun je lallashi, mu a matsayin mu shugabanni na jam'iyya ai wajibi ne mu jawo mutane.
Game da tutiyar tinkahon tasirin waƙoƙin siyasa wajen zaɓen shugabanni kuwa, shehun malamin jami'an nan Farfesa Abdalla Uba Adamu na Jami'ar Bayero ne yake cewa babu wata alaƙa da aka gano a nazarce.
Abun mamakin shine bincike ya nuna cewa babu wata alaka tsakanin waƙa da kuma zaɓe. Babu. Duk waƙa da za ka yi kana yaban wani ko kana zagin wani, wannan ba zai sa mutane su zaɓe shi ko kar su zaɓe shi ba. Akwai wayansu abubuwa da suke sa mutum ya yi zaɓe, amma ba wai dan ya ji waƙa ba. Wanda kuma ba sa jin waƙa ko suke zaɓen fa. Daga America zuwa Ingila zuwa ina ne, duk mun yi wannan nazarin, babu wata alaka. Ko Kwankwaso dawo dawo ba ta yi tasirin da ya dawo ba ko kaɗan. Saboda akwai da yawa wanda ba su san waƙar ba, ba su saurare ta ba, kuma sun yi zaɓen. To kaga ai ba za ka ce wai waƙa ce ta sa aka zaɓi mutum ba. Waƙa ta yi daɗi, ta yi daɗi, wanda ya ji daɗin ta ya ji daɗin ta ya zaɓe, wannan kuma shi ya janyo. Amma akwai wanda suka ji waƙar ta yi musu daɗin kuma ba sa son shi, ba za su zaɓe shi ba. Kaga kenan masu ba wa mawaƙa kuɗi don su ci zarafin 'yan siyasa ba ta kuɗin su kawai suke. Amma shi mawaƙi babu ruwansa, zai shiga motar miliyan 20, miliyan 30, zai gina gidan miliyan ɗari ɗari da wani abu, zai je inda bai taɓa zuwa ba, zai shiga private jet. Amma dai idan kuma aka zo aka tace, aka tankaɗe, aka rairaye, sunan shi maroƙi. Komai iyawarsa a maroƙi suke ɗaukansa. Idan ya fito ce na neman auren ɗaya daga cikin 'ya'yansu, ba wanda zai yarda.
Tun bayan buga hatimin amincewa da ƙaramin kasafin kuɗin da Masar ƙasa ta yi, wasu 'yan ƙasa suka fara ƙorafin cewa a gaskiya fa abubuwa sun Sun lalace. Tsohon ɗan majalisar ƙasa har sau biyu a jere daga jihar Bauchi, Honorable Madaki Ahmad Gololo, ya ce su a lokacinsu sai sun tsatsefe kasafin kuɗi kafin su bari ya wuce.
A lokacin speaker mu shine tsohon gwamnan Sokoto Tambuwal. Majalisa tana tsayawa duk abin da shugaban kasa ya kawo sai an tsaya an bi diddigin sa, musamman ma kasafin kuɗi. A gan ya za a samu kuɗin, ta ina za a samu kuɗin, ya za a yi amfani da wannan kuɗin. Amma yanzu abin mamaki ne a ce a cikin kwana 2 an kawo supplementary budget na triliyan 2 da wani abu har an yi passing nasa. Ina ganin wannan ya kamata 'yan majalisa gaskiya su duba. Ne tabbatacce duk lokacin da aka yi majalisa tun daga farko zuwa yanzu, duk lokacin da aka zo majalisa ana cewa 'yan majalisa motoci saboda gudanar da ayyuka. Amma na sa assembly da muka majalisa ta kare ta kwana-kwanan nan, kwata-kwata motocin miliyan 23 ne aka samu. Kuma a yanzu a yin da halin da kasa yake, a ce an sa ɗan majalisa mota ta miliyan 160, gaskiya tana ganin ya yawa, saboda a ƙarshen shekara 4 ana sayarwa ɗan majalisa wannan mota.